Sunana Yusuf Ahmad Karofi. Na.
Hakan ana ɗan tambayar su, za su ce wani sau da yawa za ka ji karo na uku, karo na huɗu ma dai haka. Insha Allah. Kamar wani irin gwagwarmaya kuka yi kafin zuwa nan, yanayin hali da ake fama da shi na Najeriya dai da sauransu?
To, alhamdulillah. A san abin da Allah ya nufa ba wanda ya isa ya hana. An fuskanci 'yan gwagwarmayoyi wajen neman takardar visas haka.
An samu matsaloli da
An samu tun a can gida, wanda ya sanya ma ba mu ma iya faɗa ma 'yan uwa da dangi cewa za mu fito ba. Don saboda da kuma do an yi ƙoƙarin nema tun da wuri, amma abin ya citara sai da lokaci ya ƙure. To kuma zuwa lokacin da aka samu ba zai yiwu ka iya sanarwa ba, kawai sai dai a gaba ka.
To da yake shi ziyara na Karbala kamar Imam Hussein, kowa yana da shauƙin zuwa haka. Samun kanku a nan misali, wani irin daɗi kuka ji misali?
Gaskiya bai misaltuwa, baya misaltuwa. Ba ka da wani abu wanda za ka iya nuna ma wanda bai nan irin yanayin daɗin da shauƙi da abubuwan da kake ji na zuwa irin wannan wurin haka, ba ya misaltuwa. Babu kalman da za ka iya sawa. Na.
Kamar labari da kuke ji haka, yan uwa da suka zo suna ɗan samun, suna zuwa da gida da labari cewa mun zo Karbala, a hanya ga wasu abubuwa da suke faruwa na sadaukarwa da ake gani na abinci da ruwa. Yaya kuka ga abu, malam?
Gaskiya 'yan uwa na gida, ina iya cewa abubuwan da ake kawowa ma, labarin da ake kawowa gida haka kaɗan ne. Baya irin a taƙaice ake kawo abin da irin abubuwan da mutum zai in ya zo nan zai zo ya gani da idon shi.
Hakikanin abin da yake faruwa.
Yawa, kaɗan ne ake bada labari a yauwa, ƙwarai da gaske.
Wadatuwa da ake da shi na gurin kwana.
Na wurin kwana, alaƙa na 'yan uwantaka, kula da baƙo haka na su 'yan uwan da ke nan da kuma mutanen ma da muka zo muka tadda wa'anda ba jinsin mu ɗaya ba, jinsin mu ɗaya amma ba kalan mu ɗaya ba, ba yare ɗaya ba. To haka. A suna da karamci, suna kuma kasancewa na wurin sosai zai nuna irin wannan abin da malamai suke cewa na ayar Qur'ani, inda Allah ya mu daban-daban daban-daban, mun zo mun haɗu. So za ka ga abubuwa na kowane yauwa, amma kuma saboda Imam Husaini kuma an haɗu an dunkule ana yin abu ɗaya. Na.
Yanzu malam, a takaicen takaitawa, kamar saboda yanayi na lokaci, wani irin nasiha za ka yi ma 'yan uwa da suka halarci wannan tattaki ɗin da kuma waɗanda za su zo nan gaba misali, wani irin guzuri za ka ba su na nasiha?
A gaskiya kamar yadda tun da muka zo muke tattauna da sauran 'yan uwan da ke nan wurin, zuwa nan akwai darussa. Tun daga farko ma kamar yadda ake karantar da mu, mutum ma ba zai fahimci yadda sirar da sigan yanayin abubuwan da aka yi musu Imam Husaini da sauran alaye sai ka zo ɗin. In ka zo ka ga yadda yanayin ƙasar wurin yake da yanayin weather na wurin, yauwa, sannan kuma ka ga yanayin distances ɗin da aka yi covering, za ka gane cewa ba ƙaramin wahala suka sha ba, sannan kuma ba ƙaramin sadaukarwa suka yi ba. So daga irin wannan zuwan ne za ka fahimci abin da su malam suka shekara da shekaru suna karantar da mu, wanda a gaskiya ni ma sai da na zo ɗin yanzu na gane cewa abin da ake ta ƙoƙarin a nuna mana kaɗan ne muke perceiving. Sai yanzu da na zo na ga yadda yanayi yake, sai na gane cewa ba ƙaramin jihadi su Imam Hussaini suka yi ba. Na.
To malam, insha Allah muna godiya da wannan
To insha Allah.
Kuka amsa.
To.
Insha Allah muna fata karo na gaba ma idan mun zo, insha Allah.
To ni ma na godiya da.